Allah ce wala qad wasalna lahum alqawla. Hakika mun sadar da zance, shine mun sadar da alqur'ani lahum gare su, ma'ana mun biyar da alqur'ani yadda muka dinga saukar da shi kaɗan kaɗan, wani wannan aya yana wannan, waɗannan ayoyi suna bin waɗannan ayoyi, waɗannan ayoyi suna bin waɗannan ayoyi, haka da muka dinga sadar da shi. Kuma mun sadar da shi ta hanyar narkon azaba da alƙawarin rahama da labarurruka da izina da nasihohi da wa'azuzzuka. Shine mana wasanna da humul qawla, mun sadar da zantuka, mun sadar da ayoyi, mun sadar da wahayi gare su, la'allahum yatadhakkaruna, ko hakan zai sa su wa'azantu. Duk wannan abin da za ka samu shi alkur'ani, wato wa'azinsa, gargadinsa hanyoyi ne da dama. Yana yin wa'azi, yana gargaɗi wajen yana faɗan irin rahama da Allah ya tanadar wa waɗanda suka bi shi. Yana yin wa'azi, yana yin gargaɗi, yana jan hankali wajen bayanin irin azaba, narkon azaba da Allah ya tanada ga waɗanda suka fanɗare wa tafarkinsa. Kuma Allah yana ba da labarurruka wasu al'ummomi wanda suka shuɗe, waɗanda su ma suka fanɗare wa manzanninsu, suka yi watsi da saƙon da aka aiko manzanninsu, Allah ya halakar da su. Allah ya ba mu labarin wannan. Sannan ga kuma wa'azuzzuka da nasihohi da misalai. Allah ce duk muna yin wannan don su wa'azantu, amma ba su wa'azantu ba. Alladhina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi su ne Yahudu da Nasara. Shi ne wanda muka ba su Attaura, don muka ba su Injila, min qablihi, wanda ke tun kafin zuwan Alkur'ani, tun kafin saukar da Alkur'ani, hum bihi yu'minuna, za ka samu su masu gaskatawa ne da Alkur'ani. Ma'ana kamar ku wa'annan mushrikan Larabawa waɗanda ba ku da ilimi na shari'a, ku san komai ba, ba ku iya rubutu da karatu ba, ba ku iya kaza ba, ba ku da abin nan. To ga waɗanda suke da littattafai sun ce Alkur'ani gaskiya ne. Shi ne misali daga cikin Nasara akwai Warakatu bin Naufal, akwai Suhaibun Rumi, akwai Najashi sarkin Habasha, akwai Salman al-Farisi. Waɗannan duk sun yi addinin Kiristanci, amma kowanne ya gaskata cewa wannan littafin zancen Allah ne. Warakatu bin Naufal an san tarihinsa. Suhaibun Rumi wanda daga Rum yake, ya kun san an san tarihinsa. Salman al-Farisi an san tarihinsa da irin gwagwarmayar da ya yi. Sannan ga kuma Najashi, sarki ne kuma. Sarki ne yana ganiyar sarauta, amma da ya ji Alkur'ani ce wanda ya turo Annabi Isa shi turo Muhammad. Haka ya faɗa. Wanda ya turo Isa shi turo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To waɗannan daga cikin Nasara ke. Haka nan daga cikin Yahudawa wanda su dama sun fi taurin kai, akwai irin su Abdullahi ibn Salam, malami ne masani, yana daga cikin manya-manyan malaman abin nan. Ga Rifa'a ibn Rifa'a al-Qurazi, shi ma bai Yahudi ne, amma dukkaninsu suka tabbatar da cewa wannan shine annabin ƙarshen zamani. Da kuma waɗanda suka tabbatar amma ba su yi imanin ba, kamar yanzu Huyay ibn Akhtab ya faɗa wa Yasir, ya ce wallahi shine annabin ƙarshen zamani. Shine wanda Allah ya ce alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. To Allah ya ce to ku mu shiga Larabawa, to ga waɗanda suke amma abuta littafi sun yi imani da shi. Wa idza yutla alaihim, wa'annan wanda muka ba su littafi, idan ana ka yutla alaihim, in ana karanta musu Alqur'ani, qalu, sai su ce amanna bi, hakika mun gaskata da shi, mun yi imani da shi, innahu alhaq, tabbas Alqur'ani gaskiya ne, min rabbina, gaskiya ce daga Ubangijinmu, Allah da ya halicce mu shi ya saukar da wannan littafi. Wa kunna min qablihi muslimina, kuma mu hakika mun kasance masu miƙa wuya ne min qablihi, tun kafin saukar da Alqur'ani.
Tun kafin a saukar da Alkur'ani da mu masu miƙa wuya ne ga al'amuran Ubangiji, wanda ma mun miƙa wuya, haka suke cewa. Allah ya ce ula'ika, waɗannan su ake nufi? Ahlul kitabi, wanda suka yi imani. Allah ya ce yu'tawna ajrahum marratayn, za a ba su ladan su guda biyu, ma'ana lada kaso biyu za a ba su, za a rubanya musu lada, ladan imani da suke da annabinsu da kuma ladan imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da yake kan addinin Yahudanci, Allah ya aiko manzon Allah, ya yi imani, to zai ci tudu biyu. Imani da wancan annabin, Annabi Musa, Allah ba zai bari ba sai an saka masa da kuma wannan imani. Haka nan wanda imani da Annabi Isa kuma zo yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka aiko shi, shi ma yutawna ajrahu marratayn, kaso biyu za a ba su. Kuma wannan dama ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi Muslim ya faɗi mutane guda uku suna da ninkin lada so biyu. Na farko shine mutumin da ma'abocin yi imani da wani annabi da aka aiko ni kuma yi imani da ni, Allah shi zai ba shi lada karo biyu. Da bawa wanda yake iskansa a bawa, amma yana ba da haƙƙin Allah kuma yana ba da haƙƙin ubangidansa, to wannan za ba shi lada guda biyu. Ya Allah aka yi, Allah ya kaddara ya tsinci kansa a bawa wani kuma mumini ne, ya bauta wa Allah, ya bi haƙƙin Allah, kuma ya je kuma ya ubangidansa hidima, Allah ya ce da lada biyu za a bashi. Da mutumin da yake da baiwa, ya kyautata tarbiyyarta, sannan kuma ya aure ta, za a bashi lada guda biyu. An gane ko? Ya kyautata ya aure ta. Kaga wani ai ko mai aikin gidansa ko wanda take masa aiki a gida ba zai aura ba. To shi baiwa ce, amma ya kyautata tarbiyyarta kuma ya aure ta. To za a ce wa'annan Allah za a ba su lada tudu biyu. Allah ya ce bima sabaru, wannan ahlul kitabi saboda haƙuri da suka yi wajen bin gaskiya da kuma haƙuri wajen wato durewa akan cutarwa saboda Allah. Allah ya ce saboda haƙuri suke za mu ba su. Kuma daga cikin halayensu mu ji da mu koyi, domin duk mutumin da Allah ya yaba ya faɗi wani hali nasa, to Allah yana nuna mana wannan hali ne mai kyau mu dinga bi. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, kuma suna kauda wato mummuna aiki da kyakkyawa. In ga mummunan aiki sai su kautar da shi da mummuna. Idan an musu mummuna sai su kyakkyawa. Suna kautar, suna ije mummunan aiki da kyakkyawan aiki. Wannan halayensu ne. Ma'ana ba a yi musu mummuna su yi mummuna. Aka yi musu mummunan aiki sai su kyakkyawan aiki. Ba sa yi an musu kan kara su da itace. Ba sa yi irin wannan. To, wa mimma razaqnahum yunfiquna. Kuma daga cikin ɗabi'arsu mai kyau wanda Allah yake son su, su masu ciyarwa ne daga abin da muka azurta musu. Abin da muka azurta su da shi, wato suna ciyarwa, ciyarwa ta wajibi ko ta mustahabi. Daga cikin halayensu, wa idza sami'u lagawa, idan suka ji magana mara kyau, mummunan magana ko yashashiyar magana, a'radu anhu, sai su kau da kai gabarinsa. Mana ba sa yin tarayya akan abin da yake mara kyau. In sun ji mummunan lafazi, sun ji wani aikin asha, to ba sa juyawa zuwa kan wannan, ba sa irin wannan. Wa qalu, mana ko da cin mutuncinsa aka yi, to ba za su cin mutunci ba. Ba sa ka jin iya miyagun maganganu a bakunan nan nasu, saboda tarbiyya da suke da ita. Wa qalu, kuma suna faɗa ga mushrikan Larabawa, lana a'maluna, sakamakon ayyukanmu yana gare mu, wala kum a'malukum, sakamakon ayyukanku yana gare ku, salamun alaikum, amincinmu ya tabbata gare ku. Ma'ana mu, wato mu ba za mu fito na fito gare ku ba. Salamun alaikum, ma'ana kun kuɓuta gabarin wani abu daga wajen mu. La nabtagil jahilina, Mu ba ma neman, wato ba ma nufin, wato ba ma nufin abokantaka da mutane wanda suke wawaye, ko kuma ba ma nufin mai ayyuka irin na wawaye. Wannan an ce wannan bayani, wannan abu da Allah ya yabe su cewa suna ije da mummuna da kyakkyawa, idan sun ci yashishiyar magana, magana mara kyau, suna kau da kai, ba sa ramuwa, amma suna cewa da su waɗanda suke cutar da su ɗin nan, ai sakamakon aikin ku yana gare ku, sakamakon aikin mu yana gare mu. Kuma suke faɗa musu kalma ta aminci. An ce wato wasu daga cikin mushrikan Larabawa ne suke aibata muminai ma'abota littafi, suna cewa ku ne kai can ku da kuke ma'abota littafi, ma'abota littafi, ku ne ɗan kaza, ku ne kaza, kuma ku zo ku ce za ku bi wannan mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai su dinga aibata su da irin wannan, su ne su kuma suke mai musu da irin wannan magana. Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, hakika kai ya Rasulullah, hakika ya Rasulullah, la tahdi man ahbabta, ba ka iya datar da shiriyar wanda ka so, mana ba ka iya datarwa ga wanda ka so, walakin Allah, sai dai Allah ya hadi mai yasha, shine yake shiryatar da wanda ya so, wa huwa a'lam bil muhtadin, kuma Allah shine mafi sani ga shiryayyu. Wannan shiriya da Allah ya kore ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya nuna shine ya kaɗaita da ita, ita ce shiriya ta datarwa, mana ma bawa ya a datar da shi. Amma shiriya ta nusatarwa, shiriya ta a nusatar da mutum ya gane ya fahimta, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da iko akan wannan, wani sama yana da iko akan wannan. Shine ita wata shiriya ita ce wadda Allah ya cewa muke cewa a cikin sallah, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka datar da mu zuwa tafarki wanda yake miƙaƙƙe na daidai. To shiriya Allah shi ke da iko wannan, shi ke da iko da ya canja zuciyar bawa a bisa shiriya. Amma shiriya ta nusatarwa, ta yin bayani da a gane, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da iko a kanta. Shine wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Haƙiƙa ya Rasulullah, kai kana shiryatarwa zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Ma'ana shiryatarwa a nan shine ka nuna, ka yi nuni, ka shiryatar, to wannan shi kake da iko. Kaga a nan in ka duba shirya kenan guda biyu shi ake cewa akwai hidayatu tawfiq ko hidayatu irshad. Akwai shiriya ta datarwa, wannan ba wanda yake da iko kan wannan sai Rabbul Izzati. Akwai kuma shiriya ta shiryatarwa, ta ganawa, ta nusatarwa, to wannan kuma shine wanda Allah ya tabbatar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya a innaka la tahdi man ahbabta, mafiya ko in ce kusan umuman malaman tafsiri suna cewa wannan aya ta sauka ne ko tana bayani ne akan Abu Talib, wato bafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda tarihi ya tabbatar cewa wannan bawan Allah ya yi iyaka ƙoƙarinsa wajen kare wato ɗan ɗan uwansa shine manzon Allah. Domin Abu Talib kamar shaƙiƙi ne ga Abdullahi, ya kare shi kuma ya hana a cutar da shi. Babu yadda mushrikan Larabawa ba su yi ba akan sai su cutar da manzon Allah, amma ya hana. Shi kuma dattijo ne wanda ake ganin girmansa. To irin abin da yawa manzon Allah, manzon Allah yana son sa, kuma shi yasa shi ma da annabi ya dan taso ya dan ya rage masa shi ma wahalar rayuwa, ya nemi ya bashi Ali bin Abi Talib ya zauna a gidansa dan ya rage masa wahalar rayuwa. To shi a lokacin da shi Abu Talib ya zo wafati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi iyayensa ba dan komai ba saboda ya saka masa abin da ya saka masa. Yake cewa ce ya am, ya bafana, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah kadai, ashhadu laka biha yawmal qiyamah. In ka faɗi wannan kalma zan tsaya maka ranar Ita kaɗai za ka faɗa. Abu Talib yana matuƙar son manzan Allah. Su kuma ga kuma Qurayshawa suna cewa yanzu za ka bar tafarkin hanyar mahaifinka Abdul Muttalib, yanzu za ka bar tafarkin da Abdul Muttalib ya mutu bai shi a kai. Abu Talib ya kalli manzan Allah ya ce laula an ta'ira ni Quraish, da ba dan kada Qurayshawa su aibata ni ba, su ce abin da ya sa na yi na faɗa zafin mutuwa ne, da na yi abin zan faranta maka rai ya Muhammadu. So da haka annabi bai kushe yana cewa ya am qul la ilaha illallah. Suna cewa yanzu za ka bar tafarkin Abu Talib, shi kuna cewa yake cewa da manzon Allah da ba dan kada abin nan ba. Ƙarshe dai bai yi kalmar shahada. Wannan shine ruwaya wanda take tabbatacciya, duk da cewa a nan duk da wannan abu da annabi yake so ya amfanar da shi, kuma duk da haka so da yau manzon Allah ta amfanar da shi, domin shine mafi ƙarancin wanda za yi azaba ranar alkiyama, kamar inda wasu ruwayoyi da dama suka zo, shine mafi karanci. Shi yasa malaman tauhidi suke cewa ceto na ranar alkiyama akwai ceton da annabi ne kadai zai irinsa, wanda shi babu wanda zai yi. Bayan ceto na dukkanin al'umma sai kuma wannan ceton. Ba wani in dai mutum ya mutu ba akan la ilaha illallah ba, to babu wanda sai cece shi. To amma ceton da annabi zai yi shine mafi ƙarancin wanda za a yi masa kamar takalmi da wuta, shine mafi ƙarancin wanda za a yi wa azaba. Saboda me? Saboda gudunmawa da ba manzon Allah, shine mafi ƙarancin wanda za a yi wa azaba ranar alkiyama, saboda wato hidima da yawan manzon Allah. To wannan yana cikin shafa'a wanda annabi ne kadai ya yi ta a ranar alkiyama, ta shafa'a ta amursa. Duk da yanda manzon inda Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, wanda ka so, yanda manzon Allah iso shi ya so ya imani, kuma muna son Abu Talib ya imani. Za mu bi jin daɗi a ce Abu Talib ɗan aljanna ne. To amma abin da bai tabbata ba babu yadda ka iya. So da aka magana waɗanda suke ganin cewa iyayya ce ga Abu Talib ko kaza kaza, wannan ba haka bane ba. Ai kamar yadda annabi yake ya so ya kalmar shahada, kuma mun so haka. To amma lamarin ya za ka kuma wasu na ganin cewa wai wasu ne suka canja ruwayoyin, wai ya ce la ilaha illallah a ƙarshe. To ma za mu so a ce ya ce haka, za mu ce ya so haka ne. Amma an ka ɗauko hatta ruwaya ta jikokinsa Ahlul Baiti sun tabbatar cewa bai faɗa ba. Tun nan ka ɗauko kamar Muwatta Malik, Imam Malik ya rawaito ga Ibn a cikin Kitabul Miras, kitabul rabon gado, babu miras ahlul milal. Imam Malik ya rawaito ga Ibn Shihab az-Zuhri. Ibn Shihab az-Zuhri ɗalibin Ali ibn Husayn ne, Zain al-Abidina, wanda yake shine jikan Ali bin Abi Talib. Kaga jikan wa kenan? Jikan shi Abu Talib yake faɗawa Ibn Shihab az-Zuhri, shi Zain al-Abidina, kowa ya san waye Zain al-Abidina. Wato ina cikin manya-manyan waliyai bayan Allah, Ahlul Baiti, jikan Fatima, wanda Faransa yake masa waƙa ko yake cewa هذا الذي تعرف البطحاء وطعته والبيت يعرفه والهل والعرب هذا من عباد الله خيرهم هذا بجده أنبياء الله قد ختموا. Zain Abidina wanda shine abin da yasa yi wannan waƙar. Wata rana ya zo, ana san zamanin Abdul Malik bin ko Abdul Malik ne daga cikin sarakunan Banu Umayya, ya zo ya yi umara ko aikin hajji ne, to yake so zai sumbanci Alhajar Aswad. Ana ta dukan mutane, ana mutane suka ƙi, cunkoso ya yawa, aka yi da ƙarfi, mutane suka ƙi. Kawai sai je ya zauna yana kallon cunkoson mutane. Can sai ga Zainul Abidina Ali bin Hussein ina zuwa mutane ko sai suka dare, suka dare ko je ya sumbata, ba dukan kowa, saboda mutane sun san matsayinsa shi. Saboda haka sai shi wani daga ciki, wato fadawa, waye wancan? To akwai Abdulmalik, shi kuma wannan sarkin ya san kowaye.
Shi ma bai san kowaye ba. To Farazdak yana wajen, ya ce baka san shi ba. Yace hadha alladhi ta'rifu al-bataha wa bata'atuhu wal bayt ya'rifuhu wal hill wal haram. Yace wannan shine wannan kwarin baka ma ya san tafinsa, in yi taku an san waye taku. Wal bayt ya'rifuhu, shi kansa ɗakin Allah ya san waye wannan. Wal hill wal haram, ya ce haramun Maka ya san waye wannan, wajen Maka ma ya san waye wannan. Walaysa qawluka man hadha bi zaidi, fadan ka waye wannan, wannan ba zai cutar da shi ba. Al'arab ta'rifu man ankarta wal ajamu, da Larabawa da bai da wani ba Larabawa sun san wanda kace baka san shi ba. A gaban sarki idan ka faɗa haka, sai ce in ko ba san shi ba ko, to hadha min Fatimatu, wannan shine dan Fatima. In kunta jahilu, in baka san shi ba, bi jaddihi anbiya'ullahi kad hutu, da kakansa aka rufe annabi. To shi Ali bin Hussein bin al-Abidina, ina daga cikin manyan salihan bayi. To da kansa yake faɗa wa Ibn Shihab, akwai a cikin Muwatta, wato babu mirasa ahlul milal, yake cewa da Aqil da Talib, waye Talib? Ana sa cewa Abu Talib. To waye Talib din? Shine babban ɗansa. Da Talib shine wa Ali bin Abi Talib. Yace da Talib da Aqilu, da shi Talib da Aqilu su suka gaji Abu Talib. Yace amma Ali bin Aliyu bai gaje shi ba, kakansa kenan. Yace shi yasa kaga cewa ba mu da rabo, mana shi ba mu da rabo daga cikin sha'ab Abi Talib, wato kamar wani gida haka, ko ka ce wani gidaje ko wani kango. Ya ce kaga ba mu da gado a nan, saboda 'ya'yan Aqilu da 'ya'yan Talib su suke da gado, domin sanda Abu Talib ya rasu a sanan Aqilu bai imani ba, daga baya ya musulunta. To saka sai su suka gada, amma Ali bin Abi Talib ya yi imani, saka shi bai gada ba. Da Abu Ja'far da Ali bin Abi Talib su gado ba. Me yasa 'ya'yansa guda huɗu bi suka yi gado, bi su gado ba? Saboda wayannan sun musulunta, wayannan ba su musulunta ba. Waye ba da wannan labarin? Ali bin Hussein Zainul Abidina, jikan shi Abu Talib. Kaga harka ba harka ce ta wasu da kiyayya ba, harka ce ta abin da ya tabbata. Amma mu da za a ce mu Abu Talib yana an haka muke so, haka muke so. To amma abin da yake ya tabbata shi za ka faɗa, ka kuma bawa Allah kuma al'amarinsa. Allah shi san al'amarinsa, Allah shi ke hukunci da abin da ya so. Baya da za ka. Hatta Abu Lahab, wanda kaga shi ya nuna ƙiyayya ga manzon Allah. Daman baffa annabi wanda suka riski musulunci a cikin baffannin manzon Allah mutum huɗu ne baffanninsa. Akwai shi Abu Talib, akwai Abu Lahab, akwai Hamza, akwai Abbas. Wanda su ne baffanninsa wanda suka riski musulunci. Hamza da Abbasu sun kare annabi, sun yi imani. Abu Talib ya kare annabi fiye da kowa, amma da bi kadara ya yi kalmar shahada. Abu Lahab bai kare shi wannan, bai imani ba, kuma ya cutar da manzon Allah. Amma Allah sai saukar da tabbata da Abi Lahabin wata tabbata da wai sai kare ta babban manzon Allah ne, ya za ka yi? Ya za ka yi? Babban sa ne. Amma shi da yake yaƙi manzon Allah, kuma shi kafin aiko manzon Allah da Mu'tab da Mu'attab da Mu'tab, Mu'tab ne da Mu'attab, su suka auri 'ya'yan manzon Allah. Ɗaya ya auri Zainab, a ba Zainab ba, ɗaya ya auri Ruqayya, ɗaya ya auri Ummu Kulthum. Amma domin Abul As, domin dama 'ya'yan manzon Allah, dukkanin 'ya'yan manzon Allah mata da auren zumunta aka yi. Ita Zainab ita babban yarsa, ta auri Abul As. Abul As mahaifiyarsa yar Khadija ce. Mu'tab ya auri Ummu Kulthum.
Waye Mu'tab? Dan Abu Lahab ne, ma'ana ƴaƴan maza suke da manzon Allah. Ka gani? Shi Mu'attab ya auri kuma Ruqayya, shi ma kuma dan Abu Lahab ne, shi ma kuma ma'ana ƴaƴan baffan manzon Allah ne, ma'ana sun haɗa a kakanni kenan. An sun haɗa kakanni. Ali bin Abi Talib ya auri Fatima, shi ma dan baffan manzon Allah, sun haɗa kakanni. To amma Abu Lahab shi yasa da isa ƴaƴansa guda biyan nan da Utaiba da shi kai ba Mu'attab, shi bai da Utaiba ne da ba Utaiba. Ai Usman, shi zai bayan Usman din, sai bayan wayannan su da aka sake su Usman ya aura. Kaga to shi sai ce shi ya ce da ƴaƴansa sai sun saki ƴaƴan manzon Allah. Abu Lahab ce sai sun sake su, amma da me aka yi? Da auren zumunci aka yi saboda ƴan uwa ne. Amma da musulunci zo kuma sai ya raba, sai ce sai an sake su. Saboda haka suka sake su. To shi ina san Mu'ta a Utaiba shine ya saki ƴan manzon Allah, amma kuma bai cutar da annabi ba. Allah kuma ya sa yi musulunta. Amma shi ko Mu'tabi sai ɗan uwan nasa ɗaya shine ya saki matar, ya saki annabi, sannan kuma ya cutar da annabi, har yake fuskantar annabi ya gaya masa magana. Ya zo wance wata na ya fuskanci ya ga manzon Allah sai ya gama riga. Allah, annabi ce Allahumma sallit alaihi kalban min kilabi. Allah ka hada shi daga wani kare daga cikin karnukanka. Da ya ji haka, tun da ya san magana manzon Allah, shi ne ce ko tafiya aka yi baya bacci a gefe, sai a tsakiyar mutane. Wai shi mai wayo. Kaga da yana da wayo mai kamata ya yi? To amma gigin sai ya tuba girman kai. To in za a yi sai ya yi. Wata rana sun tafi Sham sun yi kasuwanci, suna da yawa ayari, aka buɗe matsakiya ya zauna, aka kewaye shi, haka yake yi. Sai ga wani zaki daga dawa kamar an koro shi, yana zuwa yana tsalle sai da a kansa, yana ɗauka sai yana ihu, ya tafke shi ya tsalle, ya tsaya ya gurnani, kowa ja da baya. Kashi na kuma mala'ika ne yana ihu ifi gashi har daji, ba ƙarshen duniyarsa ba. Amma shi wannan da bai taɓa manzan Allah ba, Allah da iko ya musulunta. Da ya Abu Lahab guda uku ne, Utaiba, Mu'attab, ɗaya na mai sunansa, shi ne wanda zaki ya kama. Amma kaga biyu suka tabbatar ma suna daga cikin wanda suka tsaya ma a ranar Hunain, har aka jiyo ɗaya ciwo a ido, suna kare manzon Allah. Su sun yi imani, amma shi ɗin sai ba Abu Lahab. Kaga kakanni su ɗaya da manzon Allah, amma ga shi cutar da manzon Allah, kuma Allah kuma duniya ya samu tsinuwa a duniya, kuma ga tsinuwa a lahira, kamar babansa kenan Abu Lahab. Amma Abu Talib ya kare manzon Allah, kuma kariya da manzon Allah ta amfane shi, domin shi ne mafi ƙarancin wanda zai samu azaba. Abu abin da ruwa ya suka nuna kenan, Allah ta'ala shi ne masani. Babu wani abu mutum irin wannan kissa in ka karanta hadisin ma in zuciyarka za ga ba ta so, ba ta so. Amma wani ya zo ya zarge ka cewa ba ka san alin gidan manzon Allah ne, wani ya zubi ta'ala Allah an zalika. Allah kare. Wa qalu